Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ba za ka iya samun irin rayuwar da Allah yake so ka samu akan bangaskiyar kakarka ba, ko bangaskiyar mamarka ba, ko akan Allahn da fastonka ya sani ba. Kana bukatan ka san shi. Ya kamata mu gane ingancin rayuwar da Allah ya ba mu. Duba, ba cewa kawai, ina yin numfashi don haka yana nufin ina da rai ba. Rayuwar da Allah ya ba mu shine yana zuwa ne daga kalmar nan zoe, wanda yake nufin rai a yadda Allah yake da shi. Wancan ne irin rai da yake cikinka. Sa'an da aka sake maka haifuwa, ka karɓi rai irin na Allah a cikinka, kuma masoyi, wancan zai saka murmushi a fuskarka, ban damu da ko damuwa nawa kake da su ba. Idan ka dukufa ga koyon yadda za ka yi abin da ya dace. Sai Allah ya ce, idan kun ci daga cikin ‘ya'yan itacen da na ce kada ku ci shi, ya ce za ku iya ku yi kowane abu, abu ɗaya ba na so ku yi, wannan ba shi da ban sha'awa. Za ku iya ku ci ‘ya'yan kowane itace da ke cikin gonan. Kun san me kuke so ku ci kyauta, amma dai kada ku taɓa wancan. To kun san yana da ban sha'awa wannan abin da bai kamata mu yi ɗin ba. Abu ɗayan da bai kamata mu yi ɗin ba. Kuma ƙwarai kuwa, Shaiɗan ya yi ƙarya kuma ya yi yaudara, kuma sun miƙa wuya, sai Allah ya ce masu, idan kun yi abin da na ce kada ku yi, lallai za ku mutu. To, ba nufin cewa za su faɗi su mutu sai ba za su ƙara yin numfashi kuma ba. Yana nufin cewa wancan rai ɗin da yake daga cikinsu, wannan fitilan da ke cikinsu zai ƙara baƙi ya yi duhu kuma. Don haka da yawanmu muna kawai kamar, ya kake ɗan uwa Smith? Kai, ina fuskantar, ina ƙoƙarin in yi nasara dai kawai. Kuma bana nufin cewa ba mu da damuwoyi ba, kuma bana nufin cewa ba mu faɗin gaskiya game da damuwoyinmu ba. Amma na ba da gaskiya muna sa hankali da yawa akan abin da ba shi da kyau. Ina tsammani muna sa hankali sosai akan abin da ba mu da shi, kuma ba mu mai da hankali sosai akan abin da muna da shi. Muna sa hankali da yawa akan abin da ba shi da kyau, amma ba mu sa hankali sosai akan abin da yana da kyau. Akwai abubuwa a rayuwata da zan iya rayu ban da su, amma kun san me, na farka da safen nan kuma zan iya tafiya, in yi magana, in gani, in kuma iya ji. Don haka, muna buƙata mu koma baya ga wasu halayen miƙa haɗayu na biyayya na da can can. Na gode. Na gode. Kuma ga abin da nake son faɗa akan biyayya kafin ma mu fara. Ba ina ce maku ku bi wasu tarin dokoki da ka'idoji ba ne, ba waɗannan wanda majami'a ta kafa maku ba ne, ko waɗanda kuka kafa ma kanku ba. Ina faɗa maku cikin daren nan ku yi niyya domin ku bi bishewa da jagorcin Ruhu Mai Tsarki. Kuma duba, rayuwa yana yin daɗi sa'an da ka miƙa kai ka bi jagorcin Ruhu Mai Tsarki, saboda zai bi da kowane ɗaya mu da ɗan bambanci kaɗan. Ka gane, zan iya shirya ƙwarai a yayin da nake ɗaukan lokacina da Allah da safe, sa'an nan naka kuma ya kasance daban. Duba, abubuwa suna zama ba daɗi a yayin da muka shimfiɗa tarin dokoki da ka'idoji ga kowa, kuma kowa yana tsammani sai sun yi kowane abu daidai da yadda kowa yake yin shi. Ruhu Mai Tsarki mai kirkira ne sosai, kuma yana da shawarwari masu kyau da yawa ƙwarai. Kuma ya san ka, kuma ya san menene zai yi maka aiki, kuma ya san menene ba zai yi maka aiki ba. Amma sa'an da kake rayuwa ƙarƙashin shari'a, kana tsoro ƙwarai. Ka fita daga cikin layin da aka gindaya na abin da kowa yana yi, wanda an jima kaɗan za ka shaƙe da rashin jin daɗi. Kuma ƙwarai akwai Kiristoci da yawa da ba su jin daɗi kawai. Za ka tafi majami'a ka dawo gida, ka tafi majami'a ka dawo gida, ka tafi majami'a ka dawo gida, ka tafi majami'a ka dawo gida. Roma Sura 7 aya 6. Amma yanzu mun yantu daga shari'a, kuma mun yanke dukan hulɗa da shi, da yake mun mutu ga abin da ya riƙe mu cikin ƙangin bauta a da. Don haka yanzu ba mu yin hidima kuma a ƙarƙashin biyayya ga dokar tsofon rubutun ba, amma a ƙarƙashin biyayya ga jagorcin Ruhu cikin sabunta rai.
Haba mana, wannan harka ne mai kyau da daɗi ƙwarai. Duba, ina nufin bari mu yi shi a zahirance, ina ƙaunar misalai, bari kawai mu ce kana cikin ƙungiya ta nazarin Littafi Mai Tsarki, ko kana da ƙungiya na abokanai, kana da wani ƙaramin ƙungiya da kake zuwa tsakiyar mako, kuma kowa yana ƙoƙari ya gama karanta littafinsa mai tsarki cikin kowane shekara, kuma baya yi maka aiki. Kawai kana ƙoƙari, kana da surori da yawa da zaka karanta domin ka tafi daidai da yadda ka tsara, sai kawai ya baya aiki kawai maka. To ka san mai yiwuwa ba haka ba ne kawai Allah yana so ka yi shi. Mai yiwuwa akwai wani to amma kowa ma yana. To na rasa ko nawa daga cikinsu suke yin shi a ƙarƙashin abin da ya kamata su yi saboda suna tunanin cewa ya kamata su yi shi saboda kowa ma yana yi. Kuma ba ina cewa ba shi da, ina nufin abu mai kyau ne a yi. Amma ban taɓa karanta ɗaukacin Littafi Mai Tsarki duka a cikin shekara ɗaya ba. Kuma ba ina ƙoƙari ne in ce saboda ni ban yi ba wai ba abu mai kyau ne ba fa, amma ina ƙoƙari ne in yi amfani da wannan a matsayin misalin da na gwada kuma bai yi mani aiki ba. Ka san me yasa? Saboda ni kamar mai nazarin magana ne, don haka zan iya farawa, sa'an nan zan tarar da wani abu da ya kama hankalina. Sai kuma a take aya ɗaya kawai bai isa ba domin ni malama ce. Ina so in shiga can in fahimci ko ne abu da zan iya game da wannan abu guda ɗayan. Don haka kafin in sani ina cikin littafin binciken fasarar kalmomi, ina bincike ko ne na sai akan fushi ko ne abu daban. Kuma kowa ba su koyan abu a lokaci ɗaya ba. Ina ƙoƙari ne in gaya muku cewa Ruhu Mai Tsarki yana so ya bi da kai ne. Haba mana, yana yin daɗi a yayin da ka bar shi ya yi maka jagora. Amen. Kuma wacce ba nufin cewa za mu yi duka abin da muke ji kamar mu yi ba, ba wancan ne nake faɗa ba. Amma sa'an da Ruhu Mai Tsarki ne yake maka jagora da bishewa, kana yin shiri, Allah kuma yana dariya. Kuma ni duka ina da'awar a kasance da shiri ne, ina da shiri kowane rana na. Amma ka san me zan iya gaya muku, wasu ranaku kaɗan ne kawai yake yin aiki daidai da na tsara. Kuma wannan yana da kyau. Ina iya yin abin da ya kamata in yi shi, kuma ina da natsuwa sosai, kuma ina da ladabi sosai, don haka ba kamar cewa ina yin tsari kuma sai ba na yin. Kun gane? Kasancewa kawai mara ɗaukan haƙi ba, ina cewa kawai ya kamata ka ba wa Allah zarafi idan kana so ka ƙaunaci rayuwarka, to sai ka ba wa Allah zarafi ya katse ka. Amen. Nawa daga cikin ku kuke so Allah ya yi amfani da ku? Da kyau, idan lallai ka yi niyan hakan, zan iya gaya maka cewa Allah zai amfani da kai kowane rana idan za ka saurare shi. Allah zai amfani da kai kowane rana idan za ka saurare shi, kuma da yawan shi zai zama cikin abubuwan da sun kasance ƙanana ne kuma ba su da wani tasiri. Amma bari in gaya maka wani abu, abin da ya maka kama da ba shi da tasiri zai iya zama mai canza rayuwa ga wani daban. Mai canza rayuwa gaba ɗaya ga wani daban. Zan ba ku wani misali. Ba ina faɗan wannan domin a ga cewa ina da kirki ba, ƙarin magana ne kawai don haka. Zan faɗa maku kawai kamar yadda nake yin ihun shi a cikin zuciyata ko yaushe. Na shiga shagon shan shayin kofi, in samu shayin kofi. Suna da wani sabon tukunya mai tace shayin kofi wanda suke sayarwa. Ta ce zan tace maki shayin kofin cikin tukunyan. Na ce, o, ba na so idan gudajen sun sauka ƙasa a cikin shayin kofi na. Sai ta ce ta gudajen za su shiga cikin shayin kofin ki da wannan ba, wannan lalle yana da kyau. Sai ta yi mani shayin kofi ɗaya, kuma lalle shayin kofi mai daɗi ne. Wani irin abin da ke da mataci guda biyu domin kada gudajen su wuce ta cikin shi. To sai a yayin da take yin hakan tana sai kawai ta ce, lallai ina so in samu ɗayan waɗannan, amma ta ce amma kawai ba zan iya saye shi ba tukunna. Yanzu za ta iya zama irin mutumiyar da watakila za ka yi tsammani zarka tarayya da su ba, gashinta launi iri uku daban-daban ne, kuma tana da fuji da yawa a wurare da yawa da zanen tatu da yawa a jiki a wurare daban-daban. Amma tana da kirki kamar yadda ta iya yi. Duba, muna nan wani iri, muna sa hankali sosai ga kallon abin da ke waje da yawa. To dai bana son faɗi wancan da yawa saboda ina da shi a cikin wani jerin da na haɗa shi wuri ɗaya, amma abin shi ne na gani, na irin koyi cewa Idan zan sadaukar da komai ga Allah, to kuɗina ma nashi ne. Kuma yana da kyau ka samu ɗan ƙaramin kuɗinka na yin zaka a maƙale ana amma idan Allah ya nemi wasu wanda baka sa su a cikin aljihunka na yin zaka ba fa. Idan Allah ya nemi wani abu fiye da wanda ka shirya za ka bayar fa. Na ji kamar ya kamata in ba wa yarinyar nan kuɗin ta sayi wannan tukunyar shayin kofin. I wani lokaci kakan ji lallai kai wawa ne sa'an da kai irin wancan abin, saboda ina nufin wa zai tafi ya sami wani kawai miƙa masa tukunyar kofin $130 ne, sai ya ce gashi kawai ina son albarkace ka. Don haka na ɗauki shayin kofina na fito waje, kuma kun gane Allah yana ƙara tsokana ta ne, nawa suka san me nake magana a kai. Don haka na irin fahimci sai dai ko idan ina son tsokani dukan rana. Sa'annan in je gida in san cewa na rasa Allah in kuma ji kamar wata ƙwarƙwata. Ka gane, to sai dai in yarda in sha kunya ko kuwa menene, ina nufin ba za ka taɓa sani menene mutane za su ce ba. To sai na koma na kirawo ta sai na ce, ke san me na ce, ke yarinya mai kirki ce kuwa? Sai na ce ina ji kamar kawai Allah yana so in albarkace ki da kuɗi ki. Sai wancan tukunyar shayin kofin sai kawai ta ce, oh babu, ina nufin za ka yi tsammani na harbe ta ne, oh babu. Sai ina kamar, oh kada ki sa mutane su ji, ki karɓi kuɗin kawai. Don haka sai na ce babu ƙwarai, na ce ai ina so kawai, ina son albarkace ki, Allah ya albarkace ni kuma ina so kawai albarkace ki. To ta yi kuka, kuma kun gane dukan abin da mutane suke yi. Saurara, don haka ina nufin Allah yana da kyau sosai. To sai an jima na tafi ɗakin wanka a can ɓangaren sama na shagon, kuma wace ce a cikin can ba yarinyar ba? Yanzu me yasa za ta ƙarasa a cikin ɗakin wankan da nake ciki a lokaci ɗaya da nake ciki? Saboda Allah yana amfani da ɗan kuɗi na kaɗan ya gaya wa yarinyar nan wani abu. To ga abin da ta ce mani. Ta ce, to ina so ki gaya mani me yasa ke ce mutumiya mafi kirki a cikin dukan duniyan nan. Yanzu da alama ba ni ce mutum mafi kirki a cikin dukan duniyan nan ba, na so da ni ne, amma ba ta taɓa samun irin wancan kirkin ba. Ba ta taɓa ganin shi ba kawai. To ga abin da ta ce mani, na ce to, na ce duba ne Krista ce, lallai Allah ya albarkaci rayuwata. Kuma na ji kamar yana son albarkace ki, yana so ki san cewa yana ƙaunanki. Sai ta ce, uwata ta mutu da ciwon kansa sa'an da ina da shekara 7. Kuma na yi ta fushi da bata ma sai da za ta kira shi ba. Sai ta ce iko na da ke sama. Sai ta ce wannan lalle yana da ma'ana sosai a gare ni. Yanzu wancan ne irin abin da zai faru a yayin da Ruhu Mai Tsarki yana bi da kai. Kana tsammani ban yi murna na sauran ranan ba? Woo! Yanzu, duba Allah ya faɗa wa Adamu a farawa, ya ce, na baka iko da mallaka, kuma ina so ka yi iko da duniya. Kuma wannan ne littafi mai ƙarin haske akan fasara ya ce ka yi amfani da dukkan yawan abubuwansa a cikin hidima wa Allah da mutum. Duba, Allah baya so mu yi amfani da abunmu domin mu albarkaci kanmu kawai mu yi rayuwa na son kai. I yana so mu kula da kanmu mu kuma samu abubuwa masu kyau, amma Allah yana cewa ina so ka yi amfani da abin da kake da shi domin ka kawo mutane zuwa gare ni kuma ka zama masu albarka. Don haka ga abin. Kuma kun gane watakila wani abu kamar haka ba zai ƙara faruwa da ni ba kuma na watanni 3, 4 ko 5 ko shekara. Ban sani ba, dukan abin da nake faɗa shine idan lallai kana so ka yi zumunta da Allah, idan kana so ka yi rayuwa da Allah, idan kana so Allah ya yi amfani da kai, baka bukatan bagadi kafin Allah ya yi amfani da kai, baka bukatan makarfo kafin Allah ya yi amfani da kai. Kuma ban gaya wa kowa wancan ba. Kafin na gaya maku, kada ka je kana ta faɗa wa kowa abin da ka yi, kuma ina faɗa maku ne kaɗai saboda ina so koya daga cikin shi. Amma ina faɗa maku ne kawai cewa Allah zai iya ce maka ka ce ma wani a kawo. Cewa kalan kayan da ta saka yayi mata kyau a jikinta, ka gane? Mutane suna buƙata a ƙarfafa masu gwiwa, kuma ba mu buƙata mu je majami'a ranar Lahadi sai mu fita zuwa duniya mu kasance da fuska mai tsami. Muna gunaguni, muna fushi, muna raini, muna ɓata rai, muna zama marasa gamsuwa ba. Sai kuma muna mamaki me yake faruwa. Allah zai iza mu mu yi ko kada mu yi, kuma ba sai mun yi ko kada mu yi ba. Yawanci waɗancan abubuwan ba za su hana mana shiga aljanna ba.
Amma za su ɓata mana ingancin rayuwar da muke da shi a yayin da muke a nan. Kuma abin da nake ce muku a daren yau a cikin dukan wannan ginin da waɗanda ke kallo a talabijin, kana so ka tafi sama ne kawai, ko kana so ka ji daɗin tafiyarka? Kana so ka je sama ne kawai, ko kana so ka ɗauki tarin mutane da kai? Duba, ban san abin da zai faru da wancan 'yar yarinyar ba. Allah zai iya aiko da wani ya zo, zai iya aiko da wani ya zo, sai aiko da wani ya zo, amma wani abu ya faru da ita ranan can. Na ba da gaskiya cewa biyayya ya fi kawo ci gaba. Ba na tsammani kowa yana sake haifuwarsa kawai sai washe gari su farka suna a shirye ƙwarai gaba ɗaya 100% su yi biyayya ga Allah a kowane ɓangare na rayuwarsu ba. Isra'ilawa, na ƙaune da ya ce a cikin Littafi Mai Tsarki ya ce, sun yi ta yawo daga wuri zuwa wuri kuma sun yi ta tafiya a mataki. Ina tsammani ta haka ne muke girma a cikin Allah. Kamar idan ka duba kalmar nan juyawa, wanda yake nufin canzuwa gaba ɗaya, wanda shine abin da Littafi Mai Tsarki ce muke da shi cewa yana canza mu gaba ɗaya. Wancan yana nufin yanayinmu yana canzuwa, muna zama wani abu daban gaba ɗaya fiye da yadda muke. Kuma idan ka danganta shi baya zuwa wasu 'yan ƙwarin da suke rikida, Kamus ya ce yana faruwa ne a mataki daban-daban. Kun gani, na ba da gaskiya muna canzuwa ne a lokuta daban-daban. Wani abu zai faru a rayuwarka kuma zai kirkiro babban canji. An sake maka haifuwa, babban canji. Sai kuma za ka irin tsaya a can, tsaya a can, tsaya a can har sai ka irin gaji da shi ɗin nan. Sai kana kamar Allah ya kamata ka yi wani abu. Sa'an ka damu sosai da har baka kula da abin da yake yi. To, mai yiwuwa za ka cika da Ruhu Mai Tsarki, kuma ka gane a gare ni babban lokaci na girma a rayuwata. Babba, babba ne a gare ni. Ina koyan yadda zan biɗi Allah domin menene yake, ba kawai abin da zai mani ba. Oh wayyo ni, wacce yana da matukan canza rayuwa a gare ni, saboda har zuwa lokacin can ina zuwa ga Allah da kowane abu da nake so kawai. Shi kuma yana so in canza. In fara roƙonsa abin da yake so. Maimakon ba shi jerin sunayen kowane abin da zai yi ya sa murmushi a fuska na na ƙarin kwana ɗaya. Kuna tare da ni? O Allah, idan baka yi wannan ba, bana tsammanin zan iya yin wannan ba, kuma Allah zan fasa in bari idan baka yi wannan ba. Kada ka yi ma Allah barazana, ba shi da amfani. Kwata-kwata ba shi da ma'ana ka yi wa Allah barazana. Bayan wancan kuma ba za ka fasa ba saboda ka riga ya kai nisa a ciki sosai yanzu. Amma yanzu yadda yake da canza rayuwa, don haka wancan wani mataki a gare ni. Kuma ina tsammani mai yiwuwa sosai ga wasunku da ke kallon wannan ko da yawanku da kuke a nan da daren nan, mai yiwuwa wannan zai zama ɗaya daga cikin waɗancan wuri na juyawa a cikin rayuwarka. A gare ka, inda kana kamar wayyo, wayyo. Oh. Don haka mai yiwuwa ka ji abin da na ce cewa mu koma mu sake ƙara yin tambayanmu. Nawa daga cikinku kuna shirye ka buɗe ɗaukacin rayuwarka duka? To yanzu zan gaya muku kawai, idan ka buɗe masa dukan abin zai tattaɓa wasu abubuwa wanda za ka gwammace gara da bai taɓa su ba. Ina cewa kawai, kada ka ce ban gargaɗe ka ba. Bitrus ta biyu Sura 1, aya 3. Da shike ikonsa na iluhiya ya ba mu dukan abin da ake buƙata domin rai da ibada, ba rayuwa ta numfashi ba, rayuwa irin na Allah. Ta wurin cikakken kaɗaitaccen sanin wannan da ya kiraye mu bisa ga daraja da mafificin hali. Wancan aya ɗayan zai yi jerin koyaswa guda huɗu. Allah ya kiraye mu mu zama masu hali mai kyau, ba tsaka-tsaka ba.
Masu kyau. Muna rasa wancan a cikin duniya yau. Ko muna rasa wancan a cikin duniya yau? Mutane masu halin kirki suna faɗa abin da za su yi kuma su yi abin da suka faɗa. Mutane masu halin kirki suna zarcewa da nisa. Mutane masu halin kirki ba su barin ƙazanta wa wasu mutane su share. Amma ba wancan ba ne saƙona a daren yau. Sai ya ce yana zuwa ne ta wurin cikakken kaɗaitaccen saninsa. Ba za ka iya samun irin rayuwar da Allah yake so ka samu akan bangaskiyar kakarka ba, ko bangaskiyar mamarka ba, ko akan Allahn da fastonka ya sani ba. Kana bukatan ka san shi. Kuma wannan ne raina har abada cewa mu san Allah. Sai kuma manzo Bulus ya ce niyata shi ne in san shi da ikon tashiwarsa. Ba za ka samu ikon tashiwarsa idan baka san shi ba. Kuma sanin shi yana bukatan me lokaci. Za ka iya kasancewa kusa da Allah kamar yadda kake so, ya dangana ga lokacin da za ka sa a ciki ne kawai. To na so da ina da zumunta da Allah wanda ‘yar uwa Brown take da shi ɗin nan. To masoyiya ba ta same shi ta wurin yin fata ba. Kuma ke ma ba za ki same shi ta yin fata ba. To zan yi ladabi. Aya 4. Ta wurinsa kuwa yana magana akan alkawuransa. Ta wurinsu kuwa ya ba mu nasa alkawurai masu daraja masu girma gaba da misali, domin ta wurinsu za su tsere ta wurin fire malalata, ruba da lalaci da ke cikin duniya saboda kiyasi, sha'awa da kwaɗayi, da zama masu rabo ko masu tarayya cikin tabi'a ta iluhiya. Yanzu da yake ya riga ya yi kowanne abu. Don haka muna cike da shi ƙwarai, muna da shi, muna da shi. Don haka aya 5 yana cewa saboda dukan abubuwan da na gaya maku yanzu ga abin da nake so ku yi. I domin wannan kuma ku a wajen ku sai ku ƙara ba da ƙoƙari ga alkawuran cikin bangaskiyarku, kuma ku kawo halin kirki, yarda, ƙarfi na Krista cikin yin halin kirki, kuma za ku gina sani da ilimi, cikin yin ilimi kuma za ku gina kamewa, cikin yin kamewa kuma za ku gina naciya, jimrewa da haƙuri, kuma cikin yin haƙuri kuma za ku gina ibada da aminci, kuma cikin yin ibada kuma akwai wani wanda ya gaji ne? Mun yi atisaye da yawa sosai a nan cikin mintoci kaɗan da suka wuce. Haba mana, kuna fahimtar wannan? Kuma cikin yin ibada za mu gina son ‘yan uwa, cikin son ‘yan uwa kuma za mu gina ƙauna ta Kristi. Yanzu, labari mai daɗin shi ne ba sai ka yi shi cikin ƙarfinka ba. Kuma duba, ina son yi hankali sosai saboda yanayinmu yadda muke kuma saboda ƙaryayyakin shetan. Akwai wani ɓangare namu da lalle yana son jeren abubuwa na yi. To Joyce, ki ƙara bani abubuwa guda 7 yanzu wanda ina buƙata in yi domin in daidaita da Allah. Babu, ka riga ya ka daidaita da Allah. Ka riga ya kana da shi. Ba ƙoƙari kake ka same shi ba, kana da shi. Ka gani? Ba ina ƙoƙari in same shi ba ne, ina da shi. Kuma yanzu dukan abin da kake yi shine amsawa ga abin da ka riga ya kana da shi ne. Saboda kana so ka raba abin da kake da shi da mutane waɗanda ba su da shi. Na sani wancan ba Ingilishi mai kyau ba ne, na yi shi bisa manufa ne. Ina so ka je gida ka bi jagorancin Ruhu Mai Tsarki. Kana da mai taimako daga Allah. Kana da Ruhu Mai Tsarki a cikin rayuwarka. Ya yi maka jagora zuwa ga dukan gaskiya. Shine mai ta'aziyya, mai ba da shawara, mai taimako, mai tsayawa a madadi, mai ƙarfafawa, mai tsaye yana jira. Za ka buɗe dukan rayuwarka ma Allah, ka bar shi ya shiga cikin yadda kake kula da jikinka.
Abin da kake tunani a kai, halinka ta wurin mutane, kuma ka san me, sa'an da an mika ƙaruwar gwamnatin rayuwarka zuwa mashi, to salamanka ma zai ƙaru daidai misali kuma ƙarfinka. To yanzu Uba, mun gode maka da kalmar da ka ba mu cikin daren yau, kuma ina addu'a ya haifar da 'ya'ya masu kyau, masu kyau, masu kyau, masu kyau a rayuwar kowane mutum. Kuma Ubangiji, muna addu'a cewa idan akwai wani a nan da daren nan wanda bai taɓa karɓanka a matsayin mai cetonsu ba, cewa yau za su miƙa wuya. Muna magana akan miƙa ɓangarori daban-daban a rayuwarmu, amma akwai mutane a cikin waɗanda suna bukatan su miƙa rayuwarsu kawai, suna bukatan a sake masu haifuwa, suna bukatan su karɓe ka ka zama mai cetonsu da ubangijinsu. Don haka ma ina addu'a yanzu cewa amincewa da yin laifi ya sauko akan mutanen da ba su daidaita da kai ba, kuma wannan lokacin zai zama masu lokacin da za a sake masu haifuwarsu. Wannan zai zama masu lokacin da za su karɓi Yesu Kiristi ya zama mai cetonsu.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.